San Iran ba, baka san addinin Iran ba. Addinin 'yan Shi'ar, 'yan Shi'a masu limamai 12 na Iran, addini ne wanda kafircinsa wallahi billahi tallahi daidai yake da addinin Yahudawa. Ka karanta littafin da malamai suka rubuta. Kamanceceniya tsakanin addinin Shi'a da addinin Yahudawa bai da wani bambanci. Ba kada ka yaudari kanka, kada kuma ka yaudari mutane, ka dinga bin su abubuwa sannu a hankali idan sun faru irin wayannan. Da kawai kaji an ce yau an wayi gari Isra'ila da Amerika sun halba makami ya zama sanadiyar mutuwar jagoran addinin Iran. Kawai ka hau mimbari, ka hau bakin, ka shiga social media, ka kafa loudspeaker, ka ɗauki loudspeaker, ka kafa kyamara kana magana. A'a. Da magana ka hukunci ce. Dan zaka ce an yi daidai ko ka ce ba a yi daidai ba. Cewa an yi daidai ko ba a yi daidai ba hukunci ne. Shi ko Allah yana cewa wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kakka bibi abin da baka da ilimin sa. Abu na uku, yin adalci. Ka zama adili. Domin cewar Allah wa idza qultum fa'dilu, da cewar Allah wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan kuma aikin malamai ne, ba aikin yan jarida ba ne, ba aikin yan siyasa ba ne, ba aikin yan social media ba ne. Da mu san nasi ba, wanda ya san nasi shi ke adalci kan matsala. To ka zama mai adalci. Al'amari na huɗu, alizimci Ahlus sunna. Don wallahi billahi tallahi Ahlus sunna a duniya jiya da yau su kaɗai ne kan daidai. Duk wanda bai sunna wallahi billahi tallahi halakakke ne, matacce ne. Da haka duk lokacin da ake rikici, binciki ina Ahlus sunna suke, ka koma can, dan can gaskiyar take. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Lokacin annabi ka sauka da wannan aya, hablillahi kai ka sani Qur'ani yake nufi da hadisin manzon Allah. Hadisi wato Qur'ani da sunna su ne bi hablillahi, to kai riko da su. Da haka lokacin da ake rigima irin wannan, lalabi mai cije magana Ahlus sunna, ina ne ɓangaren Ahlus sunna, ina bakin Ahlus sunna yake, sai ka zama tare da su. Al'amari na biyar, auna abubuwa da sikelin Ahlus sunna, ba sikelin yan gwagwarmaya ba, ba sikelin yan gwagwarmaya masu aƙidar na ta'awunu fi mattafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fi, ba da wannan mizani ba. Dan shi wasu ƴan uwa suke bi, ƴan uwa ma masu dangana kansu da sunna, sai ka sun ɗauki wannan mizanin. Wai ni da kai mu dubi inda muka yi ittifaki, mu dubi wuraren da ni da kai mun yarda da su, sai mu taimaki junanmu wurin yin su. Inda kuma muka samu saɓani, to a nan sai mu ma junanmu uzuri. Yanzu kamar maganar Dr. Abdullahi Gadon Kaya, yana cewa duk da cewa 'yan Shi'a ne muna da saɓani da su, to duk da haka dai mai masu addu'a. Allahu akbar. Kaga wannan bai sa abin da yake faɗi ba. Dan Shi'a kuma a mai addu'a Allah ya bashi nasara. Kaga san me ka faɗa? Kaga wannan bai san me yake faɗa ba. Ya auna abubuwa da mizanin 'yan ikhwan, bai auna shi da mizanin Ahlus sunna ba. Al'amura ko ana auna su ne da mizanin Ahlus sunna. Haka na ji shi ma Professor Mansur aka mai za mu zo mu ji hanya. Abu na bakwai, magana kan matsaloli manya irin waɗannan ba magana kowa da kowa ba ce. Malamai da shugabanni su kaɗai suke da abun faɗa a lokacin da irin waɗannan matsalolin suke faruwa. Kai a matsayinka na ɗan jarida ba magana ka bace, a matsayinka na ɗan social media ba magana ka bace. Na kada mu ji wani comment naka, kada mu ji wani abu naka, ka kama baki kawai kai shiru. Da haka Allah ya ce manyan al'amurra na zaman lafiya, na tsaro, manyan al'amurra na tabarbarewar tsaro ba haƙƙin kowa da kowa ba ne, haƙƙin malamai ne da shugabanni, su kaɗai ake bari su yi magana a kai. Abu na tara, ya kamata musulmi fa ya san aƙidar alwala wal bara. So ake jibinta, ake so ake ƙauna, so ake gaba, ake hushi, ake adawa da su. In baka san wannan ba sai ka zo kana tare kana ta barna. Allah kuma ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Yanzu saboda Allah, irin dan Shi'a, Shi'ar ƙasar Iran da ba su yarda da Qur'ani nan namu ba, mai surori 114, Qur'ani nan namu wanda ya fara daga Fatiha zuwa Nasi, yan fa Shi'a tun zamanin Iran, tun zamanin Khomeini ba su yarda da wannan Qur'anin ba. In ma kaji suna faɗa, suna faɗa ne akan taqiyya, amma Allah ba su yarda da shi ba. Yan Shi'a fa suke zagin matan Annabi, suke zagin sabon Annabi, suke bara'a da sabon Annabi. Yanzu irin wa'annan suna da haƙƙi na wala'i? Ba su da haƙƙi da zaka jibince su.
Ka ce dan kaza dan kaza, ba su da shi, ba ƴan uwanmu ba ne, ba su da kusanci da mu, ba mu da kusanci da su. Su kan sun faɗa, sun ce Allah ma bai haɗa mu ba. Sun ce Allah ahli sunna daban, Allah su daban, manzon su daban, manzon mu daban. Dan mu mun ce manzon mu shine wanda Abubakar Siddiq yake khalifarsa. Sun ce to su kam wannan manzon sun kafirce mashi, sun kuma kafirce ma wanda ya aiko su. Sannan shi wannan Khamenei, shugaban addinin ƙasar Iran wanda aka yi bombe din shi aka kashe shi, ku je ku duba littattafan shi. Duk wayannan aqidu na Shi'a, na tuhumar Qur'ani, na zagin sahabban Annabi, na zagin matan Annabi, duk suna cikin littattafan shi. Shi ya iya Larabci, ya rubuta littattafai da Larabci, ya rubuta da Farisanci, ba abu ne wanda ke ɓoye ba. Sannan shi wannan Khamenei, shugaban addinin ƙasar Iran, dan buraza ne. Littafan Sayyidu Qutb da ya maganganun batanci, ya kafirta da musulmi da shugabannin musulmi, wannan mutumin da aka kashe, shugaban addinin ƙasar Iran Khamenei, shi ya fassara su zuwa harshen Farisanci. Da haka dukkan sharri ya haɗu gare shi. Da haka ɓanna ce Allah ya kauda ita. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da haka yan uwa musulmi, dole musulmi ya san aqidar wala wal bara, wa zai so, wa zai ki. Musulmi ake so mumini, kafiri ake ki. Abu na gaba na 10, a hirɗinku, kada wani musulmi, kada wani mutum ya yi kuskura ya ɗauko mana littafin hadisi ya karanta inda Annabi ke bayanin faruwar fitintinu, sai shi ai da ma Annabi ya faɗa, ai ga hadisin Annabi ya faɗa irin wannan abu da ya faru ɗin nan zai faru. A'a, baka isa ba, ba wanda ya sai haka sai malamai. Annabi ya gaya mana a ƙarshen zamani fitintinu za su faru. Da ka duk fitinar ta zo sai mu ce wannan yana cikin gaskiyar maganar Annabi. Wannan ma fitinar in ta wuce sai wannan ma yana cikin gaskiyar Annabi. Annabi ya faɗi ya koka kashe-kashe, hare-hare za su yawaita a ƙarshen zamani. Wannan ma yana cikin su. Amma ka ce wannan da ke faruwa yanzu shine Annabi ya faɗa a nan, a'a. Da kada ka yadda ka dinga fassara hadisai da abin da ke faruwa a wannan zamani ka ce wannan ne, wannan ne, wannan ne. Mun ga lokacin da aka ta faɗa da Saddam, wasu ta kawo hadisai ce akwai wata dukiya ta zinari za a yi faɗa a kanta, sai suka ce ita ce. Gashi nan Amerika da ƙawayenta sun taron ma Saddam. Da haka abin da Annabi ya faɗa cewa za a yi faɗa akan wasu kuɗi, to gashi na ya bayyana. Kaga wannan kuskure ne. Amma in abin ya wuce sai mu ce Allahu akbar, Annabi ya yi gaskiya. Ga fitintunu suna ta faruwa, dama ya gaya mana ƙarshen zamani za a yi fitintunu. Amma kai da kanka ce zaka fassara mana abin da ke faruwa ka ce shine Annabi ke nufi, a'a. Sai dan ya faru ka ƙirga shi cikin fitintunu da Annabi ce za su faru. Abin ƙarshe yan uwa, duk wata fitina ta faru takan ba baya da kura. Duk wata fitina ta yaƙe-yaƙe ce ko ba ta yaƙe-yaƙe ba ce, in ta riga ta faru sai ta bar baya da kura. Ga wasu daga cikin abubuwan take bari, ga ƙurar da take bari. Na farko, mutane za su shagaltu daga barin ibada. Yanzu ka dubi yadda tun lokacin da ake wannan yaƙin, tun lokacin aka yi wannan hari, mutane suka ta surutu. Maimakon aje makaranta, maimakon a ci Qur'ani, musamman mana cikin azumi, sai surutu. Duka shiga social media maganar ce. Maimakon ana cikin watan azumi, watan Qur'ani, a shagaltu da karatun Qur'ani, a shagaltu da tafsiri, sai ka magana kawai America, Isra'ila ta kai hari Iran. Kowa nashi ta'aliki daban, kowa nashi comment daban, kowa abin da yake faɗa daban. An shagaltu daga ibada a watan da ake ibada. To ne ce kura ta farko da fitina take bari, take tayarwa, ta shagaltar da mutane daga ibada. Abu na biyu shine shagaltar da mutane daga neman ilimi. Kaga mutum ba ruwan shi da neman ilimi, ba ruwan shi da zuwa wajen malamai, amma surutu ka zo ka ji kamar suda. Na uku, fasikai za a mai da su su ne manya. Yanzu wani matsala da ke faruwa, za ga wani kawai ba aikin da yake illa browsing. Me aka ce, me aka rubuta, BBC London me suka faɗa, Jamus me ta faɗa. An mai da mutane suka jahilai ne fa wa'annan, galibin su jahilai ne, ba su karatun addini, jarida kawai suka sani, amma su ake saurare a ji me za su faɗa, wani labari za su zo da shi. To da wannan an mai da jahilai wawaye shugabanni, maimakon malamai suke da wannan haƙƙi. To wannan cikin ƙurar da irin wa'annan fitintunu suke haifarwa. Abu na huɗu shine barin labari wanda bai da kai bai da gindi a cikin al'umma bayan abun ya wuce. Abu na biyar, duk wanda ya sa kan shi a cikin irin wa'annan fitintunu, to ƙarshe mutunci shi zai zube. Na kar ka shigar da kanka, Ce misali Amerika ta yi daidai da Isra'ila ko Iran an zalunce su, an cuce su. Ka bari ka ji abin da malamai za su faɗa. Dan wannan zai zubar da mutuncinka. Abu na shida, cuɗanya gaskiya da ƙarya. Kamar abin da gaya muku a baya. Sai Allah ya ce wa yawma idhin yafrahul mu'minun. An yi yaƙi tsakanin majusawa masu bautar wuta da kiristoci, sai Allah ya ce mu'mina su yi farin ciki. Sai a haɗa ƙarya da gaskiya. Wanda manufar Allah nuna ma musulmi ku dina masu addini ku za ku yi rinjaye akan Qurayshawa. Shi ne manufar kissar. Amma sai a juye ta a ba da ita ga irin wannan abu da ya faru. Abu na bakwai, ruɗe matasa. Ruɗe matasa. Matashi rasa gane ina gaskiya take. Kawai shi abin zai ɗauka duk malamin da ya iya bakinsa. Shi kenan shi ne mai gaskiya. Bai kallon wani dalili aka yi amfani da shi wajen magana. Dalilin kuma wa ya fassara shi da haka. To sai a rikita matasa. Abu na takwas, raba kan jama'a. Galibi irin wannan matsalolin suka zo sai ga mutane sun dare. Dan ƙaramin misali, ku ji lokacin da aka yi yaƙin Saddam da ƙasar Kuwait. Izala ma sai ta rabu gida biyu. A ce wa'annan 'yan Saddam ne, wa'annan 'yan kaza ne. Ƙungiya guda ta dare. To duk lokacin da irin wannan fitina ta faru, takan sa mutane su rabu cikin ƙurar take bari. Abu na tara shine haifar da zubar da jini. Ga can inda aka yi faɗan, inda aka kai harin munan saboda saɓaninmu sai mai faɗa da juna. Sai ga ana zubar da jinin juna. Abu na ƙarshe ko na goma shine taɓarɓarewa tsarin tsaro. Sai kuma ba 'yan wato maɓannata damar yin ɓanna. Kamar magana na gaya muku, Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya ya ce lalle a mara ma Iran, lalle a ma Iran addu'a duk da saɓanin da muke da su. Kaga wannan magana tashi sai ta buɗe ma 'yan Shi'a ƙofa. Suka samu ƙara ƙarfin tallata addinin Shi'a. Haka Professor Mansur shi ma abin da ya faru kenan. Wato Mansur wannan Yalwa. Sun buɗe ma 'yan bidiya ƙofa, 'yan Shi'a sun buɗe masu ƙofa. Cewa to ai gashi na mutane kuma sun ce ai mana addu'a. Wannan illa ce babba. Haka na ji Professor Mansur Sokoto shi ya yi abin a zo a yaba. Amma kuma ni sai yanzu Prof, ku ne kuke taba Iran kariya. Tun 80s kuke ba Iran kariya. Har mutane suka ɗauki Iran wasu mutanen kirki ne. Da sai yanzu ta ɓace. Sannan cikin bayaninka ai kamata ya ce jama'a mun yi kuskure. Da mun faye bai ƙasar Iran. Muna ganin kamar musulunci suke yi, to wallahi ƙarya ne, ba musulunci suke yi ba. Amma ka dawo suka ce wai duk abin da Iran ta, duk abin da abin nan Isra'ila ta yi, Iran ta irin shi. A Syria ta kashe mutum sama da rabin miliyan. Gaskiya ne abin da ka faɗa. Amma me yasa tuntuni ka ɓoye wannan gaskiyar? To dole a toshe ma 'yan bidi'a da kafirai da 'yan shi'a, a toshe musu kafa. Ba wata hanya za ka yabi ɗan shi'a. Kamar abin da muka yi da wani malami ya ce Allah ya yabi kiristoci, na ce mashi wallahi billahi tallahi ba inda Allah ya yabi kiristoci a cikin Qur'ani. Duk inda Allah ya magana wasu kiristoci a Qur'ani, wanda Allah ya kira su sunan Nasara ko ahlul kitab ko ya kira su ahlul injil, ya yi magana ne akan su akan wanda suka musulunta. Ba inda Allah ya yabi kirista. To haka ba inda ba Yahude, ba inda ɗan shi'a ya cancanci yabo, balle a taimaka ma wanda ke bin addinin shi'a ya ji ƙarfi ya ce har mutanen kuma sun faɗa. Abu na ƙarshe shine maƙiyafa ana buɗe musu kafa za su samu nasara a kanmu matuƙar muka bar tafarkin ahlus sunna. Haka a taƙaice a gurguje, ku yi haƙuri na tsawaita. Harin Amerika da Isra'ila akan Iran kamar faɗan barayi ne wajen raba abun sata. Wa kuma ila salatikum.